Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba ko da yaushe kuke biyo mu. To alhamdulillah, yau ga ni ga Autan Aisha bayan a gama wasan su wanda suka buga yau da shi da ɗan Yalan Tula a wannan gida na wato Maraban Nyanya, gidan Idris Bambarewa. A Autan Aisha, da farko yi wa masu saurare sallama wannan lokacin.
Assalamu alaikum iyayen gidana maza da mata, ina ma kowa fata alkhairi kuma ina ma kowa godiya da irin ƙoƙarin da kuke min. A yau dai ranar Lahadi mun zo mun fafata dambe ni da ɗan Yalan Tula. Allah ka faɗuwa na hau buhu na darji, aka cewa ai ba naushi ne ba. Dai na naushi ne, ai ba ƙaramin naushi ya kashe ne ba. Wallahi naushi dai a ce naushi dai ya kashe ne, ba ƙaramin naushi ya kashe ne ba gaskiya.
A'a, misali na ji kamar ka ce an ce ka hau buhu ka dirje ka faɗi kana ja da baya da baya. Kana ganin wannan baya da bayan da kake ja shine kai ka kan buhu ka je har ka Allah ya sa ka zame?
Buhu na hau. Ina hawan buhu na zame. Duk lokacin da na ɗan ja baya bayan nan, ko da yunƙuro na sai na ɗan samu hannu, ko nika samu hannu, ni ban ma san ko da Ban san ko na je buhun buhu ba.
Ka je gindin buhu ba.
Kawai ina to wannan sai mun ka haɗu da shi, muna haɗuwan da shi sai ya zawo kuma na kuma na riga.
To Autan Aisha, eh, ina jin ka.
Sai ni ba san lokacin na kai da buhu ba, kawai jin ɗaya ne ƙawata guda ta tai da buhu, kawai sai na zame.
Ka zame aka mu. To da yawa mutane suna cewa sun san idan aka riga aka futsa a tsakiya ake tsayawa. Wai ko Autan na Aisha me ya kai shi gurin buhu?
A'a, ai wannan kan dambe ta ɗau zafi ne. Dambe ta riga ta ɗau zafi. Ta ɗau zafi, mun ciyu, mun ciyu, mun ciyu. To sai na dura mai, ina dura mai hannu. Kawai jin ɗaya na yi na kai da buhu, ina kai da buhu sai ya taho, ni ko na ta mun ka haɗe. Mun haɗe wanda mun ka sai na laƙe mai nan. Ko na laƙe mai ai ya ɗauke wuta, shi ma ya ɗauke wuta. Ko ba da abba ya da to sai na turun ja ba in ja ba sai kawai na tai da buhu.
Autan Aisha, mutane da yawa za su yi mamaki, an ce Autan Aisha, an ce a hirar da aka yi kafin ku yi wasa, an ce ka ce za ka tsaye da kafa ka, ba kai ba ja da baya, ba gudu ba gudu ba ja da baya, sai dai kawai mai faɗuwa ya faɗi. To amma ya da man ya kasance?
Ai dambe da suka tunani a wa na yi gudu, a wa na yi gudu ban tsaya ba, kawai dambe guda ce. Abban tsaya mu sun ka ci ban tsaya ba. Damben mu da Bahago a Autan Mamma. Su ne shi ne aka ce ban tsaya ba.
Ok, wannan ka yadda dan maguda Autan Mamman ka fita kayi gudu?
A'a, ai wannan ba gudu ne ba. Lokacin da muka to mun kai turmi guda. Muna turmi guda ɗin nan kawai na ji hannuna ne ya tanka. Ina ciwo. To babu yadda za a yi in ce kawai a tsaye da damben. Mutane suna iya cewa na roƙi, nace to bari in yi bakin gwargwado na, bakin ƙoƙari na. Yanzu zan iya hidda kaina. To yan ne mutane ka cewa kawai na roƙe da dambe, na gudu, na gudu. To lokacin na hannuna ne ya ciwo, ai na ɗan sati guda ban yi dambe ba. An ɗan gyara min hannun nan, to sai satin ga mun ka satin ta mun ka dambe ɗan Ali. Ko da muka yi dambe ɗan Ali na ai hannun na ɗan cikin ciwo, iya ɗan ciwo ciwo. To ko da muka yi dambe cikin ɗaya da aba hagu a saman ma, wallahi in wani ne, in ko wani ba are ne ko wani ba kude ne, wallahi ba zai koma damben nan ba, wallahi ba zai iya ba.
Rauni a ninka.
Tunda akwai rauni ga hannuna. Hannuna na da rauni, ba duk ɗan dambe ka iya koma na ba wallahi. Wallahi ba ɗan dambe da ka iya koma na. Kawai ina ji na ji hannuna tashi. To sai na ce in na ce zan mai dukan da ka zai faɗuwa, zan iya samun matsala ga hannuna. Na ce kawai bari in hidda kaina. Duwar zan iya, duwar zan cewa ai naushin zaka zan kashe shi, ban iya a lokacin. Wallahi bai tunda hannu ya rauni ban iya nashin da kai zai kai da abu hagu a wata mamma a lokacin, wallahi ba zan iya ba, wallahi ba zan iya nashin za kashe ba.
Autan Aisha, da yawa mutane suna cewa a inda kake buga wasa ka yi kashe-kashe da yawa a gidan nan, ka buge mutane. An ce duk majority mutanen da kake bugewa wai akan buhu kake buge su, ya wannan magana?
Wallahi wannan duk shirme ne. Assalamu alaikum a gida musu bawo. Mun dai dambe ɗan Ali. Ba a ca samu buhu na buge ɗan Ali. Mun yi dambe da garkon duna ba ta jima ba. Na buge shi, na buge, ba a ca samu buhu na buge shi. Mun yi dambe da sha aiki, ba a ca samu buhu na buge shi. Na buge Autan ɗan Banza, ba a cewa samu buhu na buge shi. Na buge wannan Bahagon 'yan sanda ba a ca san buhu na buge shi. Mai dambe da Rabi ko da ya tohi zami ai shi ne ta san buhu. Ai ni ko da Rabi ya taho ina towa sai na ba wuri ya bani haɓa ni ka na sha haɓa. Kawai ya ta ya zauna. Ai ba a ca cikin buhu ni hili na buge ya ta can san buhu ya faɗi. Na kuma na yi dambe da wani shansu a watan ɗan banza ba a ca san buhu na buge shi. Na yi dambe da wannan ɗan bici ba a ca san buhu na buge shi. Na yi dambe da wannan bai da duk sai na zana su, sai na zana masu wa bala'in na ga cikin gidan nan ganga. Na yi dambe da wani ne wanda yana tuwa yana ɗan yanga ya ce gurin ma da ba kowa ba kowa. Na wanci suna ne ya kwanta min wani yaro ɗan dogo haka suna ne ya kwanta min wallahi.
Ba kude ne ko
Ba kude ne. Ya zo ya kama kuri ya kama kuri shi ya cewa gurin ma da ba kowa. Yana towa sai ga kukurma ce barmashi na ce ga kukurma dan bari in bi ma hanyar ka, bari in bi ma.
Ka gyara ma hanya.
Na ce bari in muku hanya. Yana towa yana dan kuri an ga ta ai shi zai magana autan na Aisha. Yana towa na ɗauke shi. Ina ɗauke shi gari yawa na ce ga kukurma ka bi hanyar da na bi za ka buge shi wallahi. Ga kukurma towa bi dan wurin na buge shi. Mun ga to mun kai dambe da wani ne kuma yana to kai na kashe kashe na kashe kashe kisan da na yi cikin shekarun ga na yi kisa 30.
To autan Aisha ka yi kisa 30, yanzu gashi an maka ƙwaya ɗaya, amma yau mun ga tarin jama'a yanda ake tsalle ake ihu a wannan kisan da aka maka. To amma kuma gashi mun ga lafari ya ba da kisa, amma kuma mun jin autan Aisha ya ce abu ya zame. Yaya lafari ne ya ce abu ka zame ko kuma dai kai dai aka gaya ma abu ka zame?
To ai a lokacin idan lafarin bai ba da kisa ba, a duki za a duki lafarin, na sani za a bugi lafarin. Wallahi za a buga.
Okay.
Kuma in ɓanɓarewa bai ba da kisa ba za a bugi ɓanɓarewa. Na sani. To duk ɗan wurin duk wanda ya to ya ce ba a gewaya ko maka an ce ba a gewaya. Ka za a ce yanzu mana kisa ne, ai ni ake so kaza da kaza, an ba ni ɗaurin gindi, an ba ni ɗaurin gindi kaza da kaza kaza da kaza. To amma gwamnati sun ka ba da an ka gewaya. Kaga yanzu kowa hankalin kowa kwanta ko na faɗi ko an kashe biri biri ya ɓanna.
To Shago Aisha ka yadda ka faɗi kenan.
Eh na da ni a faɗi na da ina ɗauka na da
ka da yanzu dunan yalo ya ma ɗaya kenan.
Wallahi ni haga Allah na shi ya kasan ba. Wallahi wannan mai hira Musubahu. Musubahu Kano. Wallahi tun nashin da kaga ya ka sai ni. To nashin ne ya ɓaci. Wallahi. Wallahi.
Wato kai naushi dai in dai naushi ne ba
Da Annabi Muhammadu ba ƙaramin naushi ya kasa kuma gude guden ga da nake yi. Aka cewa yana gude guden ga kawai ya kawai.
To yanzu autan na Aisha yanzu tunda ka riga ka faɗi. Shikenan ba magana cewa ba zancen gudu yanzu.
Kai musu ba ai ko loka ai koyo cewa na yi zan ba yan kallo mamaki. Na ce zan ba yan kallo mamaki. Ai dan yelon tula tsorace yake gare ni ya sani. Wallahi duk mai buga dambe ni ya san wa autan na Aisha kuma ya sani wallahi.
Wani alamu ka gani a jikin na dunan na yalan arewa wanda kake ganin ya tsorata?
A lokacin da ya tsorata ai kaga ni ka kama dambe ba shi ya kama ba. Kai wallahi ka saura ka je masu bawo. Duk wanda nike dambe da shi a wannan gidan dambe wallahi ne ya kama dambe. Wallahi wallahi. Duk wanda nike kama muka dambe da shi da aka cewa kaza da kaza na Aisha gudu gari wallahi ne ya kama mutum dambe. Ƙarya mutum kai ce wallahi shi ya kama min dambe.
Sai da kai ka kai dambe.
Kai ni na hawaje bakin cikin kai ka buga bara buguna ba. Ya za a yi ma kamin nashin harin bara ba. Ƙarya kake yi wallahi. Wallahi musu bawo.
A wajen Aisha a wannan kisa da aka yi ma a yau me ya faranta ma rai kuma me ya bakanta ma rai?
Wallahi kisan gar na yi an kame kawai na ma Allah godiya. Ina jin ba bakin ciki kisa amin kisa in tahi da rauni baka babban bakin ciki iri ne. Amma na an buge ni na tashi ina dariya. To akan ma bakin ciki wani dan kallo zuwa a baya na yanna san da yake ni ba haɗa na toyi ba arziki na zo nema. Kawai na kalle shi na yi dariya na ƙyale shi sai da ma da ba sai da to ta na sha abin nan ma ka yi hankuri.
Da kansa.
Da kai ne ya taho. Ya ce ta na sha wallahi duk abin nan ma don Allah don annabi ka yi hankuri. Daga yau na fasa sapotan Jamus da kudu wallahi na komo Tunda dai a tuna duniya ban ga abin da ka banna ma rai ba.
Ya dawo gurin waɗa.
An dai buge ka na to na buge ka da baya. Ba kamin magana koyin ba. To tana shi ministan zan ce ma don Allah abin naka ya na ce a wallahi mai gida wallahi ni ban da bakin ciki Allah akan don ka buge ni ban da wallahi babu wani problem wallahi tsakana da kai wallahi.
To Autan Aisha, wannan kisa dai da aka yi maka a yau wanda dubban jama'a ana ta ganin sa suna tattaruruwa ko yana daga hannu, yau Autan Aisha wata 7 a gidan nan baka faɗi ba, a wannan rana ka faɗi. Kuma alhamdulillah Autan Aisha, da yawa akwai gurmaɗa wanda da yawa su za su ji wannan kisa abin ya bata musu rai, wanda suke faɗin duniya, me za ka ce musu?
Eh, ina ma iyayen gidana maza da mata, har ma iyayena, kowa na ma waɗanda an masoya na maza da mata da iyayena, ina musu fata alkhairi da irin jajircewan da sun kai akan yaƙin da sun kai a kaina, suna jajircewa a kaina, irin ƙoƙarin suke yi, wallahi ina musu godiya. Kuma irin wannan faɗuwan da na yi, da Allah kawo wani abu shiga musu a zuciya su yi hankuri, makaci maza maza su kashe ni, sun san na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari irin kise-kisen da na yi a wannan gida. To zan to amin rana guda kawai kaso na ransu a ya ɓaci, komi su taushe shi a zuciya kamar bai komi ya wuce.
Autan Aisha, mun ji an ce an sa maka ajo wanda za a maka rana ita yau a wannan gida na gidan Ɓamɓarewa, Idris Ɓamɓarewa, wanda za a maka ranar Lahadi mai zuwa. Me fatanka da mutane, kuma wace irin gayyata kake wa al'umma a faɗin duniya?
To wannan ajo da za a mini, dukkan masoyana ina gargaɗan su maza da mata, da waɗanda a birni da waɗanda a ƙauye da waɗanda hakkebi ma, ina gayyatan kowa da kowa, samfota na maza da mata, iyayen gidaje na, irin su Alhaji ya kashe Ankari, irin su mai gida Mutal ɗan sarkin Gwandu, irin su mai gida Sardauna, irin su Alhaji ɗakin gari, irin su wannan Alhaji
Duka dai gurmaɗa.
Iyayen gidana dai, ina musu fatan alkhairi. Eh.
Da wannan ajo.
Da wannan aji, irin su Hajiya Madina, irin su Hajiya Madina ya mai, irin su Hajiya Tawa, irin su
Bibi Ciyaman na Kano ko?
Bibi Ciyaman na Kano, irin su Gulon Kano, irin su dai wannan Baba Ibrahim Soja, irin su kai.
Ga su nan dai iyayen gidanka Da yawa a wannan lokaci.
da yawa. Iyayen gidana suna da yawa, suna da Na kasa kawo su.
Na kasa an kawo su Su Alhaji Nuhu Jos.
Duka na wa'anda dai ayi a wuri, iyayen gidana wa'anda ayi a wuri duka dai ina gayyatan su, wa'anda a Makwa, wa'anda a Kano, wa'anda a Faransa, wa'anda a Lolo har Lolo, wa'anda a nan
Duka dai gabaki ɗaya wanda suke faɗin duniya, wanda suke America, wanda suke China, wanda suke Lagos, wanda suke ina, su ba duk wannan ajo Autan Aisha yana gayyata su. Idan kana nesa ma sako yana iya zuwa, idan ka turo za mu ba shagon na Aisha abin da kai niyyar bashi a wannan babban ajo da za a yi masa, wannan ƙoƙari da ya yi wata 7. Masu kallon mu dai wata 7 a nan gidan bai faɗi ba, sai a wannan karan ya faɗi, kuma za a yi masa wannan ajo.
Batun shekara haka.
To mutum shekara ɗaya ba. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube a koda yaushe, kamar yadda nake kawo muku wannan program, kuna biyo mu kuma ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe insha Allah rabbi. Kamar yadda nake ƙara muku bayani, muna sai da shaddodi da kuma POP da muke yi da screening da fenti. Duk wanda yake da sha'awa zai iya kira mu, za mu zo ko ina ne in Allah ya da inda za mu iya zuwa mu zo mu yi masa wannan aiki da ikon Allah. Bayan haka kuma a ƙarshe akwai kacici kacici wacce muke yi ran da ma mun dan yi kacici kacici da bagon alkawaji. Za ku dinga ganin duk ƙarshen hira ta muna yin kacici kacici. A yanzu da ni da Autan Aisha za mu yi masa kacici kacici. Wai Autan Aisha, akwai wata tambaya guda biyu wacce za ka ba mu amsa. Kana saurare na?
Ina sauraron ka.
Wai Autan Aisha, aka ce wai mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai nan magunan guda nawa ne?
To wallahi ka buge min kai. Wallahi duka tunani na yanzu ka ɗauke shi a wasu.
A ai ka lissafa ka gani, an ce mage mage bayan mage, mage gaban mage, wayannan magunan guda nawa ne?
Guda uku ne.
Ayya, wata da Aisha ka faɗi. To saura magana ta saura tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu ita ce aka ce wai shanu ne guda tara. Kana ji na? Shanu ne guda tara sai suka tafi bakin kogi, wayannan guda tara da suka shiga ruwa, su taran nan suna gefen ruwa kai, sai guda takwas suka nitse. Da guda takwas suka nitse, sai ɗaya ya dawo. Da ɗaya ya dawo hanya, sai suka haɗu da guda bakwai.
Da suka haɗu da guda bakwai, sai guda shida suka mutu, wasu saura ƙwaya da shanun nan.
Jabura oba. Ai sun yi dubu.
To a ta Aisha ne ya kuma faɗuwa a wannan tambaya. A masu kallon mu da sauraron mu, a ta Aisha bai ci ko ɗaya cikin wannan tambaya ba, ya faɗi a kamar da kuke kallo. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu. Akwai lamba wacce nake gaya muku wacce za ku iya biyo mu a wannan lamba. Akwai lamba ta 070 44 yawa 92 59 83. Wannan lamba in Allah da kuka biyo za mu dinga saita kuma muna turo muku wasanninmu da za ku dinga samu a koda yaushe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, kuna tare da a watan Aisha. Watan Aisha, yau an yi wasa, wasa ya kare, fatan ka da al'umma me a ƙarshe za ka yi na ƙarshe?
Abin da ke fata iyayen gidaje na, ina makuwa fata alkhairi. Ina fata ka kuma don faɗuwan nan da na yi, wannan faɗuwan da na yi kawai ne zakka ce sun kai suwa. Sai da zakka ne gare ni. Kuma wannan faɗuwa ai ba shi ta koyin ba.
To amma kuma ai abin da yake zai ba mutane mamaki, kai kanka yanzu ka ce ka yadda ka faɗi, kuma mu a farkon hirar mu mun ji ka ce zamewa kai akan buhu.
A buhu ne na hau na ta. Buhu ne na hau dun buhu ni ba na shi ne ka san ba. Wallahi na shi bai ni kan buro ba kai musu bawo. Kai musu bawo.
To wai aka kaje gindin buhu?
Eh, na ga ma
ai yasa baka tsaya tsakiya ba?
Na tsaya tsakiya, ai ka san ni kama dan ba ni kama. Ni kama dambe ka di ba gani. Ni ne kama dambe ba shi kama dambe ba.
Gaskiya ne.
In na ce zai tsaya ya kama dambe, sai damben nan za ta iya zuwa duro. Sai dai kowan bai bugi juna ba. Duk ni ko ban iya hankurin wai haɗin mai duro ba babban nasa ba. Ba kan sawa nasa ban iya hankurin haka nan.
To, masu kalmar sauraron mu, alhamdulillahi ƙarshen wannan hira ta mu kenan da watan Aisha, kuma ku biyo mun Allah da za ku ji mu a koda yaushe. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube, mun gode a koda yaushe.